To ku ranakun da ake sawa fa? Eh? Ba mun ce haramun ne sa rana ba, amma ba shine maslaha ba. Abin da sa kuke sa rana ko? Galiban wahalhalu da ƙarairayi da bidiyoyi ke haifar da wannan matsalar. Shi dai zai ce bai gama haɗa akwati ba, ko ba haka ba? Don haka sai a ce a sa rana wata 6, in wata 6 ta ƙare sai ya ce mene kuma a ƙara wata wata 6, wai bai gama haɗa akwati ba. Allah ya kiyaye, in ba in tsautsayi kama kuma ya fara ya sai wani ɗan kwatan fili ya fan ɗora bulo, sai ce sai ya gama ɗora ginin ya gama, sannan kuma sannan a cika akwati. Shi kuma baban saboda al'ada wai sai ya mata gado da katifa da kabet da Italian bed da kuma har da ma TV, mai sunan shi na katon da ake sa a bango, plasmas ko wa, har da shi ma zai, har da fridge ma haji, har da keken ɗinki, har da gas cooker electric nan ƙato. To ka gani shine sai ka ga baba yana ta zuwa neman kaskanci. Alhaji da Allah na sa bikin yata, wallahi a lokaci ya kwasa ban yi ba. Ce mala ka sa har wata 6 amma baka yi komai ba, ga 10,000 da Allah tashe ba ka abin. Ya je can a mai wulakanci, wai zan zai aurar da ya. Wani sai ga duk yara mai kaman kanjan wuta kama shi, wai zai aurar da ya. Da ya shigo gida, assalamu alaikum, suka wuce ta, sai jikin shi ba shi ras, wai zai aurar da ya bai hada mata kayan aure ba. Na me? Na menene? Ku zo ku bi sunna ku zauna lafiya. Annabi ya sa an wana na Fatima kaya da abin da ya zo hannu, abin da yake da shi. Kuma ya ce mata, Fatima, in kina da buƙatar kuɗi ko na abu ko ki tambaye ni, salini min mali ma shi'iti, ni ubanki ne, duk da na aure da ke, duk abin da ke buƙata na dukiya to ki tambaye ni da shi in baki, in ban da shi kuma da inda ke duk mu dangana. To abin da ke cewa yakka ce wanda zo ba sai ka wannan wahalar ba, ka bashi in kana da shi kai mata ɗin, kai Italian bed ɗin, kai duk wani abu ba ce haram ba ne, ka yi mata, amma baka da shi fa, wallahi ina baka shawara kar ka ɓata lokaci ko na minti ɗaya. In ya shirya a lokacin ayi. Ina fatan fata akwai na san wanda aka zo neman auren shi, ya ce wani suka zo neman, kun shirya? Suka ce a ai mun zo magana ce. Ai ita ce magana, ai kun zo magana mene? A ai tun da wasu zo tambaya ne, ai tun da ya turo ku, ku ne iyayen shi, to shikenan magana aure ta kullu. Kun shirya za a ɗauka ce a bari dai sai wata gani shi, to shi dai ya ba sati ɗaya, kuma bai da ko sisi a lokacin. Ya ce wala ban da komai, in na ɗaura muku aure yanzu jin haɗa ku da kuce ne kawai shikenan. To ga waɗanda ba su da hali, ya ku ƴan uwana musulmi, me zai sa ba za su ɗauki wannan manhaji na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su zauna lafiya? Kun fahimta? Ku yanke sadaki da sauƙi. Wannan 200 250 da kuke sawa yayi yawa. Wani yaron bai taɓa riƙe 100,000 a hannun shi tashi ba, wallahi bai taɓa ba, kuma yana son ta tana son shi, kuma ka ce sai 250, keke napep yake tukawa, kuma haya yake yi. Wani kuma jiran shago yake, a wata ana bashi 20,000. To shi zai haɗa 250 malam? Za a daɗe. Da haka ku ba da sadaki mai sauƙi, 5,000, 10,000, 20,000. Wallahi ba ƙasƙanci ne ga ita ne ba, izza ce gare ta. Kuma izza ce gare ka, sai an gaba da misalin ka, oh gidan wani kaza da kaza da kaza. Sannan idan kana da wadata ka wa ɗanka da ƴarka, in baka da shi, falin fi mimma atahu Allah wa man qadira alaihi rizquhu, abin da Allah sauƙaƙe sai ka ɗauka ka bayar, sai ka zauna lafiya. Sannan abu na uku za mu ɗauka daga cikin wannan darasi ɗin na wannan auren shine ba wannan sa ranar ba shi da fa'ida. Idan har an shirya a yi ta yau a gama yau kawai shikenan an gama ɗaura aure. Sa'id bin Sabi haka yau ba ɗan shi ko yana da ake kyakkyawa, wani basarake zo nema ya ce ba zan bayar ba. Ya samu wani ustaz a cikin ɗaliban shi ce kai na ga an ce ba matarka ta rasu, ya ce to ka zo ƙara ma aure mana. Aka ɗaura aure, dare ya yana jira, aka ce sai ga Sa'id ya kamo hannunta ya kwankwasa mai gida, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye? Ce malam Sa'idu ne. Malamin mu ya ce sun ga sha fito a kuje alga ta ma lafiya ce ga matarka ba na ɗaura aure ita ɗazu ce to ai malam mu shi ce a wuce shiga. Ya je ga maman to wallahi mama gashi malam ya kawo matata ba yanzu yanzu nan ɗaura auren nan. Uwar ta ce to ai ko ba za mu bari a ji kunya ba.
Nan da nan aka je ɗaki a kintsa nan, a kintsa nan, aka samo mata, hatta irin da ake da adan da ake ko a gidan su angon aka yi. Ina fatan fahimta. To ku sauƙaƙa, domin ranar da ake sawa da yawa 'ya'ya suna lalace a wannan ba ku sani ba. Eh? Wallahi da 'ya'ya suna lalace a irin wannan abun.